Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kama wani matashi yana yi wa ƙanwarsa fyaɗe a Gombe. Duniya ina zaki da mu? Hakika wannan abubuwan da suke faruwa suna ci gaba da tabbatar mana da cewa duniya ta zo ƙarshe. Labarin da muke samu shine wani matashi mai suna Abubakar Hamidu ya faɗa komar 'yan sanda a jihar Gombe kan zargin yi wa ƙanwarsa fyaɗe. Majiyarmu ta tabbatar mana da cewa matashin mai kimanin shekaru 35 da haihuwa da ke zaune a unguwar Jauro a Bare ana zarginsa da yin lalata da 'yar uwar tasa har sau biyu a lokuta daban-daban. Da yake gabatar da wanda ake zargin ga manema labarai, kwamishinan 'yan sandan jihar Gombe Ishola Babatunde Babaita ya ce wani mai suna Muhammad Hamza ne ya shigar da karar matashin a ranar 19 ga watan Yulin da muke ciki. Babaita ya ce mai shigar da karar wanda ke zaune a unguwar Kasuwar Mata ya kai wa 'yan sanda korafin cewa wanda ake zargin ya yi lalata da kanwar tasa ce karon farko a wani gida da ya zama kufai a unguwar ta Jauro a Bare. Kwamishinar ta bakin jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ASP Muhammad Mu'azu ya ce an sake kama matashin karo na biyu yana aikata masha'ar da kanwar tasa a bakin wani tafki. A cewarsa, da zarar sun kammala binciken za a tura wanda ake zargin zuwa kotu domin ya fuskanci shari'a. Ga bidiyon nan kamar haka.